Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na huɗu. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Ubam, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Jawahir kuka Jawahir ta kuma saki tare da faɗin, "Mom, na yi ƙoƙarin in yi hakan amma na kasa. Mom, idan ban auri M Samir ba, Mom, bana tunanin iya ci gaba da rayuwana." Mari Mom ta sakar mata ji kake tas. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Rike wajen ta yi tana hawaye. Mom ta ce, "Jawahir, ki farka daga wannan mafarkin da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ke ba yarinya ba ce, ki daina yaudaran kanki." Kuka Mom ta saki, ita ma ta fara magana cikin sanyin murya tare da sigarar rashi. Ta ce, "Jawahir, ke ɗaya ce ‘yata mace. Ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ba na son duk wani abu da zai sa ki cikin damuwa ko ya taɓa lafiyanki. Na fi kowa son in ga yau kin samu abin da kike so, amma wannan abin da kike so ba mai yiwuwa ba ne. Dan Allah Jawahir, ki cire wannan ƙwallon a ranki da shi ɗan ƙwallon da kike so. Ki nutsu ki fitar da miji cikin maneman ki, ki yi aure. Idan kika yi aure hankalina zai kwanta, za ki manta da wani M Samir." Kai Jawahir ta fara girgizawa tare da faɗin, "Ki haƙuri Mom, ina ma zan iya hakan da na yi farin ciki. Allah ya saka min son M Samir, bana iya ganin zan iya rayuwa da wani namijin in ba shi ba. Mom, ki fahimce ni, ban taɓa ƙin duk wani abin da kika faɗa min ba. Wannan ya fi ƙarfi na ne. Sam M Samir a jini na yake, wallahi Mom, Allah shine ɗaya. Ko to idan ban sami M Samir ba zan iya mutuwa." Tana faɗin haka ta tashi ta bar ɗakin Mom ɗin nata da gudu tana kuka. Ita ma Mom ɗin kuka ta saki tare da faɗin, "Wallahi Jawahir ta yi gamu, dole in sa a yi mata addu'a. Na shiga uku, wannan wani irin bala'i ne." Ita kuma irin tata jarabawar kenan, san bature wanda suke kyamar 'yan Afirka, suke kiran 'yan Afirka animals. Mom ɗaukan wayar da ta yi ta kira maman Kabir, Hajiya Hauwa. Bayan ta ɗauka suka gaisa, Hajiya Hauwa ta ce, "Bilkisu, lafiya kuwa na ji muryanki kamar kina cikin damuwa?" Ta ce, Hauwa, ke dai bar kawai, wallahi Jawahir tana son sani cikin damuwa. Maganan nan ba ta waya ba ce, kina gida yanzu in shigo?" Hajiya Hauwa ta ce, "Ina nan, ki bari in zo." Mom ta ce, "To sai kin shigo, ina ɗaki na in kin zo." Hajiya Hauwa ta amsa da to, sannan suka kashe wayan. Ba su daɗe da yin sallama ba Hajiya Hauwa ta shigo gidan da sallama ta shigo ɗakin Mom. Mom ta nuna mata waje tare da faɗin, "Bismillah, ga waje nan." Bayan Hajiya Hauwa ta zauna, Mom ta ce, Hauwa, ina cikin damuwa sosai." Hauwa ta ce, "Mai yake faruwa Bilkisu? Ki man bayani." Nan Mom ta fara ba ma Hajiya Hauwa labarin irin abubuwan da Jawahir take yi. Ita ma Hajiya Hauwa salati ta yi tare da faɗin, "Ikon Allah, wannan wani irin sabon al'amari ne haka?" Mom ta ce, "Wallahi ke ma kya faɗa, yarinya kamar wacce ta yi gamo da aljanu." Hajiya Hauwa ta ce, "Gaskiya ni ma ina tunanin haka, domin in ba aljanu ba babu abin da zai sa ta dinga tunanin haka. Allah sarki Jawahir." Mom ta ce, "To ni yanzu meye mafita?" Hajiya Hauwa ta ce, "Mafita ɗaya shine mu kai ta wajen malami ya mata ruƙiya. Kin san akwai bakin aljani, sunan Nobel ɗin marubuciyar, wani Nobel ɗin marubuciyar kenan, da ba sa bayyana sai su yi ta sa mutum ya yi ta abu kamar hauka, so ko su hana mutum aure. Duk yanda aka yi Jawahir tana tare da su. In ko ba haka ba ai ba za ta kamu da son wanda bata taba, wanda ba ta da tabbacin zai aure ta." Mom ta ce, "O ni Bilkisu na shiga uku wallahi da walaki, dan Jawahir da ba haka take ba, ta ma tsani ƙwallon ƙafa, amma lokaci ɗaya yarinya ta birkice. Yanzu yaushe za mu je wajen malamin?" Hajiya Hauwa ta ce, "Bari in kira shi in ji yaushe yake nan." Doka mai kira ta yi, ringin uku ya ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Malam, dan Allah yaushe kake nan? Akwai yarinyar ƙawata da take da matsalan jinnu, ina so mu kawo ta ko Allah zai sa a dace." Ban san mai ya ce mata ba, na ji ta ce, "To Allah ya kai mu," sannan suka yi sallama. Kallon Mom ta yi ta ce, "Ya ce gobe da ƙarfe 4 mu same shi a Islamiyya, sannan.
Nan tare da Jawahir ɗin za mu. Mom ta ce, "Allah ya kai mu." Hajiya Hauwa ta ce, "Amin, wannan abin sai dai sai an haɗa da addu'a." Mom ta ce, "Ke dai bari, wallahi idan kika shiga ɗakin ta gaba ɗaya hoton ɗan ƙwallon ƙafa ɗin ne duk manna da shi, sai ka ce abin hauka. Har ta cup ɗin da take amfani da shi na ƙwallon ƙafa ne, duk an manna hoton yaron a jiki. Rannan tiles ɗin ɗakin ta na ji tana faɗin za a saka mata mai hoton shi, wai a cire mata na ɗakin ta. Da ƙyar na hana ta, sai kafet ta sa ta rufe tiles ɗin, kafet ɗin ma mai hoton yaron." Hajiya Hawa ta ce, "Ikon Allah, Jawahir ita ta jarabawa kenan. Allah sarki, yarinya mai nutsuwa, amma lokaci ɗaya ta canza. Ki yi haƙuri, insha Allah gobe idan muka je wajen malam komai zai zo da sauƙi insha Allah." Tashi Hajiya Hauwa ta yi tare da faɗin, "Bari in koma gida, dare yayi." Mom ta ce, "To, na gode, sai goben." Fita Hajiya Hauwa ta yi, bata daɗe da fita ba Khalil ya shigo ɗakin yana faɗin, "Mom, ina Jawahir? Na je ɗakin ta ina knocking na ji shiru, gashi ta sa key a ɗakin, ko ta fita ne?" Mom ta ce, Tana ciki, babu inda ta je." Ya wuce, tana can tana tunanin shirman banzan da ta saba. Khalil ya ce, "Kai sis, rigima ɗazu muka gama yi da ita, wai an ji mishi ciwo shine ta zo tana kuka. Wallahi mom, abin sis ya fara bani tsoro fa. Na sha wasa take yi, amma na ga ita da gaske take yi ashe. Anya mom ba za mu kai autarki asibitin ƙwaƙwalwa ba?" Hararen shi mom ta yi tare da faɗin, "Ai duk ku ne kuka sa ta fara kallon wannan shirman." Dariya yi tare da faɗin, "Babu ruwa na mom, tunda ba ni nace ta kalla ba, ita ta kawo kanta har ta fara kallo, gashi yanzu ta fi ni zaƙewa." Mom ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin, "Allah ya kyauta, ya Allah ya kyauta." Ya amsa da faɗin amin, sannan ya tashi yana faɗin, "Mom, ina so in je Dubai cikin week ɗin nan gaskiya." Mom ta ce, "Mai zaka je yi?" Dariya yi ya fara tafiya, ya ce, "Dan huta mana, na gaji da zama waje ɗaya." Mom ta ce, "Matsalan ka ce wannan, tun daga office an baka ka ki zuwa, kullum ka fi son kai ta zama gida, yau ba ka can, gobe ba ka can." Dariya kawai yayi sannan ya fita. Jawahir tun da ta shiga ɗaki ta rufe take ta faman aikin kuka. A ƙasa ta kwanta akan hoton M Samir tana shafa wajen fuskan shi tana faɗin, "Na san zaka so ni kamar yadda nake son ka. Ina ji a jikina zan zo gare ka very soon. Ina so ka nuna ma mom lafiya na kalau, kawai son ka ne ya min yawa. Ka zo ka aure ni, ka nuna ma mom baka fi ƙarfi na ba. Ni na san kai ne zaka aure ni, ka zo ka ba mom mamaki, ka ji my love?" Kuka ta ƙara saki tare da furta, "Ina son ka sosai. Na san yanzu kana cikin wani hali na ciwo, amma Allah zai baka lafiya. Ina jin zafin jin ciwon ka har cikin raina." Ku biyo masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku biyo ni mu ga yadda za ta kaya da Jawahir a wajen malam. Shin za ma ta yarda kuwa da gaske aljanu gare ta kamar yadda mom ta ce? Kar ku biyo ni a cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.